Baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yawa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau, darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu dan gado ba faɗan haye ba. Dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya hau kujerar ba ma ki walwala ba. Zakin maza tsayayye ne ba matsoraci ba. Yawa mai unguwa ko mu gaida mai unguwa. Mai unguwa alakare mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa, mai unguwa da yayi mai unguwa karkarar mu aji daɗi. Da yayi mai unguwa taku mu yo da faɗi. Da yayi mai unguwa ba mai yi manna kauɗi mu za mu yo nishaɗi. Mai unguwa. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa.
Wajen ka na zo.
To na ji guri na ka zo. Shine ka zo ka tsaya min a kaƙe mai kamar taɓarya ko?
Baba, ni kawai na zo wurinka ne in san abin da yake tsakaninku da mahaifinka da uwansu.
To, wani abu yi maka?
Eh, ka san ina son yarsa kuma ita nake so na aura. Shine ya ce wai ba zai ba wa zuri'a irin mu ba. Shine nake so ni in sani wannan gabar taku, ni kawai ka sanar da ni. Wace irin gaba ce wannan? Haba.
Aikin banza yi wa ɗan jaka kwalliya. Kamar yadda shi ba zai ɗauka ya bai wa ɗana ba, haka zalika ni ma ba zan ɗauki ɗan waje na aura wa 'yar gidansa ba.
Baba, to me ni wai me yake faruwa ne?
Domin shi 'yarsa mace ce, ni kuma nake da ɗa namiji madakin ƙato, gurjegen ɗa namiji.
Baba, ina son ta ba.
Wallahi ba zan baka ba. Aikin banza ɗan jaka da kwalliya. Ka same ni a cikin wani yanayi wanda shauƙi ne babu iski. Ka jira, akwai lokaci idan Allah ya kawo lokacin da zan baka labari, zan tsarge maka biri tun daga zan feɗe ma biri har wutsiya. Yaro ne kai, ina gaya ma, rabu da ni, ka rabu da ni na ce ma. Wallahi da ka riƙe ni kwaran haɗa garwar kokon nan. In dai ba za ka, na ce ka rabu da ni, ka rabu da ni wallahi, ka rabu da ni. Ni na ce ga layin da za ka bi, kai ka ce ba za ka bi ba. To ka rabu da ni.
To baba, amma ni baba ni me alaƙa ta da gabar ku ni?
Ye?
Na?
Kace?
To.
Ba ka da hankali, ba ka da hankali. Wani lokaci yadda ka san kurman jaki haka kake, ba ka gane komai. Wannan tsimammiyar gaba ce, tsimammiya ce ta gaske.
Saboda haka.
Aje ana kira ko.
Salamu alaikum. Amin wa alaikum salamu.
Tanimu ne.
To, ne. Eh, to shikenan. Ana sallama.
To a fito lafiya. Ni baba ni gaba ku.
Mu aji daɗi da yayi mai unguwa ta ku mu daɗi da yayi mai unguwa ma mai yi manna kauɗi mu za mu yi nishaɗi mai unguwa.
Kai, Sali. Cika tafi kai.
Eh Hamza, ba har tafi aikin ba Hamza, ka mini abin da za ka mini.
Rashin kunya za ka yi musu? Ka da gaskiya wuce. Wuce ka.
A rafin Allah Hamza, duk abin da ka mun na ga innar.
Ya inna taka. Sai ka min daga.
Dama haka halin ka yake Hamza.
Haba, kai da waye kuma? Kai da waye kuma? A kai kai kai, Hamza da ta mana. A haba da ta da ta. Me ba me ba?
Ya haƙuri. Ya kai, me haɗa? Me haɗa? Wai gani na yi muna wasa da su ɗan ne, wai kawai zai je wai ɗaki farkuri.
Sa'an gane shi. Sa'an gane shi.
Waye shi
Hamza, Hamza, Hamza.
Ya ji tsoro a bashi ruwan moya shi ya kurkura ta na
Kai ba kai ba sa'an shi ba ne. Kai ba sa'an shi ba ne. Duk wanda kaga ana bashi haƙuri, duk wanda kaga ana bashi haƙuri, ai an cuce shi ne. Kai ba sa'an shi ba ne ai. Kai ba sa'an shi ba ne. Ka kare. Kai kuma zan zo gidan naku. Da kaina zan zo gidan naku. Tunda ka rena mutane. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri. Haƙuri, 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 haƙuri da biyan manzo Allah.
Unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar gari na Allah ya baka gwarzo.
Garzali? Lafiya?
Ba komai.
Ban gane ba komai ba. Ban gane ba komai ba, na ganka a zaune a gida a wannan lokacin. Kuma baka saba kaiwa wannan lokacin a gida ba, me yake faruwa?
Tabawa, dan Allah zan tambaye ki wani abu. Wata alfarma nake nema.
To.
Kin dai san yarinyar da nake so ko?
A'a, na dai san kana nema, amma ban san yarinyar da kake nema ba.
Kande ce, yar gidan Malam Usai, Malam Uwaisu.
To.
To amma ni na kasa gane cewa me ya haɗa tsakanin baba da ita da shi da Malam Awaisu. Ni abin na kasa ganewa.
Taɓija.
Kin yi shiru, Tabawa.
Ai dole ne ya shiru Garzali. Garzali, wannan labarin, wannan gaba ce da daɗaɗɗiyar gaba. Kuma gaba ce mara tsafta tsakanin mahaifinka da Awaisu.
To amma yanzu wacce irin gaba ce wadda za a ce har ta kai ba sa son su haɗa junansu, zuri'arsu ma su haɗu, a ce za a yi aure ko wani abu?
Abin ya fi haka ma. A inda suka ɗauka abin ya fi haka ma. Tunda har wani daga cikinsu yana ikirarin cewa ko mutuwa ya yi, ‘ya'yansa su ɗaura daga inda suka tsaya.
Kai, wannan shi ake kira bashin gaba kenan. To amma menene tushen abin?
Zan gaya maka Garzali, amma ba yanzu ba, saboda ina so in gaya maka gabaki ɗaya ne. Dan na ce zan rarraba maka, babu abin da za ka fahimta abin da zan gaya maka.
Amma wallahi da kin faɗa min, saboda na ƙago in ji asalin ma'asasin abin da ya haɗa.
Ka bari zan faɗa maka a sannu.
Shikenan.
Ka san dama na ce zan neme ka.
Eh, ƙwarai.
To, na yaba da hankalinka da tarbiyyar da ka samu. Dama na san za a yi haka. Mahaifinka amini na ne. Wato baicin wani abu. Ni ɗin nan Ni ne wanda ya dace in je in nema maka aure.
Haka ne.
To gidana ka zo. Don haka ka gaya ma iyayenka su zo mu tattauna. Kuma ina mai tabbatar maka, ko ka shirya ko baka shirya ba, ka ga nan da sati 2 zan ɗaura maka aure da Kande.
Ah, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Subhanallah, subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani irin rashin hankali ne wannan?
Yanzu wannan waya ita ce da wannan kuɗin?
Haba inna, ai in gaya miki wata wayar da kike ganin ta ma tafi wannan tsada. Wata wayar ko darajar ta tafi darajar gwal da zinari.
Ikon Allah. A to, ungo. Kan tsuntsun ya ratsa ta haɗa a hannu.
Ka ji inna fa, bari in mana hoto ni da ke. In saka a TikTok, in nuna musu babata. Yan TikTok. In na shigo. Yawwa. Kalle ni inna dan Allah.
Yayi kyau kan.
Mun yi kyau ko?
Mun yi kyan gani kamar a tsamo ni a ciki.
Yanzu zan sa friend ɗina na TikTok in nuna musu babata. Wani ki ga yadda za a yi ta comment ana like.
A'a. Kin ganni dai.
Kande, wannan kukan da kike yi fa ba shine mafita a tare da ke ba. Haƙuri zaki ki ma mahaifinki biyayya tunda ya riga ya dage akan zaɓin da ya miki.
Masa biyayya kika ce ko? Allah ma ya ji ya gani. Na yi masa biyayya. Amma a yanzu zuciyata ba za ta taɓa lamunta in yi wannan biyayyan ba.
To me kike nufi? Kina nufin zaki bijire masa ne?
Ko ban bijire masa ba, na tabbata zuciyata ba za ta lamunci wannan biyayyar ba.
Kaga ja'irar yarinya? Kar fa a ce fa kina shirya wani abu a cikin zuciyarki.
Babu abin da nake shiryawa, sai dai zuciyata ta riga da ta bani zaɓi. Idan har ba Garzali ne mijina ba, to kowa ya aka bani tabbas ba zan rayu da shi ba.
Kai, ai ni dai na kasa cewa komai. Na gaza cewa komai, tsabar kallon ki nake kurin. Wallahi.
To, wannan irin kallo haka kamar zaka cinye ni?
Ai biki sani ba, ai wato ke din ce ta musamman ce. Tsabar tsagwaron zunzurutun kyanki ne sa wani lokaci idan na tsaya ina kallon ki sai ga kamar ina kallon Karishma Kapoor ta ƙasar Indiya. Saboda ke din ce wato gaba ɗayanki ko ta ina kin haɗu. Sannan bugu da ƙari ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya mallaka mini ke a matsayin wacce za ta mallake ni mallakar aure.
Ai ka san menene?
Kai!
Ai da a ce ka fara haɗuwa da ni kafin ka auri matarka, to gaskiya ni ba zan bari ma ka min kishiya ba.
Bai biki ma sani ba. Ai ko yanzu kika ce a sake ta gida, kina nan zan saita ta ta gida wallahi.
A batta. Ka batta ta ƙara saladanta bayan ta tsufa. Me za ta yi?
Wannan gaskiya
Kawai ka batta ta ƙara saladanta in ya ka sai in zama ai mai son kaina da yawa.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. A albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Fari tas.
An sa aurenmu. An sa aurenmu ni da ke.
Dan Allah.
Allah wallahi an sa bikin aurenmu ni da ke.
Nan da yaushe kenan?
Sati 2 aka saka.
Sati 2 kuma?
To ai kuma na ga kin yi wani iri. Yayi kusa koko yayi kaɗan?
Gani na yayi kusa kusa saboda irin shirye-shiryen da za a yi bai kamata a ce sati 2 ba saboda.
A'a tsaya mana. Dama ina so in gaya miki. Ai duk abin da kike tunani in dai magana ɗauke ɗawainiya ne, na yi alkawarin ɗauke duk wata ɗawainiya, ni zan yi komai. Kawai ki sha kuruminki.
Allah.
Allah kuwa.
Amma masoyi ka ji ni.
Kai wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Ka san gaskiya ni 'yar birni ce, to dole aure na zai bambanta da aurarrakin da ake a ƙauyen nan namu.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya.
So nake gaskiya ranar biki na a rikita ƙauyen nan. A san lallai lallai ana bikin 'yar gata Sadiya.
Kawai Ai.
So nake a ɗauko mun mawaƙi daga birni.
To, Yanzu tsaya na tambaye ki, zaɓin ki nake so.
Ya zo ya yi.
A cikin mawaƙan nan na ƙasar Najeriya rankata ki gaya mun wa kike so a ɗauko miki ya zo a shagalin bikinki. Saboda mu bambance zare da abawa a wannan garin.
To gaskiya Ado Gwanja nake so a ɗauko mun a bikin.
Ado Gwanja, tsaya tukunna. Mai waƙar a ƙame kenan. To tsaya ki ji. Akwai Ado Gwanja, akwai Nura M Inuwa, akwai Umar M Sharif, akwai Hamisu Breaker. To amma shi wannan mai waƙar a ƙame ɗin, ni kaina in aka zo kamewa zan yi.
Kai, na ji daɗi wallahi.
Ba da ko muke Ga su nan mawaƙan kala kala. Wanda kike so sai an kawo shi.
Duk wanda nake so za a kawo.
Kowane ne sai na kawo shi.
Gaskiya ranar bikin nan namu dole za a rikirkice garin nan. Ni dai yanzu gaskiya Ado Gwanja nake so.
Ado Gwanja ko? To shikenan.
Shi nake so a kawo.
Wannan magana an gama ta.
Eh.
Eh, zan yi ƙoƙari in samu mu gama magana a kirawo shi a daidaita da abin da za a yi. Kuma ina mai tabbatar miki sai an yi shagalin kwana 3. Kwana 3 za a yi a wannan garin ana girgijewa. Nan gindin katuwar ɗinyan nan.
Mai unguwa ka riƙe maza da mata.
Na je gida neman ka ne ban ganka ba. Shine na ga ya dace duk inda zan same ka in ganka don mu samu mafita.
Wai da gaske maganar nan da kike faɗa, wai da gaske ne dama akwai lokacin da zai zo wai a ce ni da ke za mu rabu? Ni fa ɗauka nake wannan magana kama a mafarki fa.
To ba mafarki ba ne ba. Abinda baba ya faɗa gaskiya ne. Don a yanzu haka ma ya yanke hukunci nan da sati 2 zai ɗaura aure na da Hamza.
Aure? Kuma da gaske zaki aure shi?
Duk da ba su bani zaɓi ba, in zaɓi wanda nake so, to ni na zaɓe ka a matsayin mijin da zan aura.
Me kike nufi da wannan magana? Kar fa ki je ki wani abin da bai dace ba fa Kande.
Me bai dace ba? Faɗa min, me bai dace ba? Na gode wa Allah da Allah ya sa rayuwa ba ɗaya bace ba. Idan babu nan to akwai can, za mu yi wata sabuwar rayuwa da ni da kai a can idan ba mu yi ta a nan ba.
A'a Kande, kinga. Haba. Haba Kande. Haba Kande. Yanzu me kike nufi da wannan magana dan Allah Kande?
Babu amfanin yi maka bayani, ko na maka ma ba zai amfane ka da komai ba. Baba ya yanke hukunci, ya ce ba zai canza ba, ni ma kuma na yanke nawa hukuncin ba zan canza ba. Sai dai wani abun farin cikin, ya yanke hukuncinsa, amma kafin nashi ya tabbata, nawa ne zai riga tabbata.
A'a, Kande, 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 kinga.
Bismillahi wa billahi wa haza min indillahi.
Assalamu alaikum.
Rashin kunyan da kai mun shine ka dawo ka kuma yin?
Wallahi ni ba wannan ne ya kawo ni ba, na zo in roƙe ka ne dan Allah, dan Allah baba, kada ka yi wa Kande auren dole, dan Allah.
To ubana, sai ka gaya mun yadda zan yi. Ni na yi abu, kai kuma kana da yadda za ka yi, sai ka gaya mun.
Ba maganar haka ba ne, ni dai kawai abin da nake so shine ba na so a yi mata auren dole.
A'a. Kai ka haife ta? ‘Yata ce fa. Ni ke da ikon in yi yadda na so da ita, kuma na riga na yi.
Eh haka ne, ‘yarka ce. Amma ita ma tana da damar da za ta zaɓi abin da yake ranta, domin wallahi baba in kana ganin ‘yarka ce ka cutar da ita, to wallahi sai Allah ya hukunta ka kai. Ba haka ai.
Allahu akbar.
A'a.
Allahu akbar. Wato ka ce ka fara wa'azi shine ka zo kai mun. To in haka ne sai in sama maka amsa kuwa, sai ka riƙa yawo kasuwa da wurare kana yin wa'azi kana faɗakar da mutane.
Baba, ni dai na roƙe ka dan san da kake wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
A'a.
Wannan ka cika min burina, don wallahi wannan yarinya ta zama jini na. Me raba ni da Kande sai dai Allah. Shi yasa nake roƙonka ka taimake ni, saboda kar wani abu dan ya shiga tsakaninka da mahaifina ya zama na cewa wai hakan za ka ɗauki mummunan hukunci. Dan ka ɗauki hukunci kar fa nan gaba fa a zo ana da na sani fa baba. Kar fa ka san halin zuciya yaran na zamani.
Ka faɗi annabi to sallallahu alaihi wasallam, duk wani magiyanka da wani sunkui da kai da kake yi, Babu abin da zai sa in ɗauki auren Kande in baka.
Ta. Awa alaihi wa sallama.
Domin ba zan taɓa haɗa zuri'a da kai ba. Ba zai yiwu ba. In kuma baban naka ne ya turo ka, ka zo ka gaya min irin wannan maganganun, to shi ma ya yi kaɗan ballanta naka.
Baba kenan, baba da kai da kaya fa duk mallakar wuya ne. Yarinyar nan da kai da ita fa da a ƙarƙashin mai unguwa kuke, kuma mai unguwa kakana ne. Saboda haka kana gani dai garin nan a hannun babana yake. Tara dai baba. Dai kiyaye ɗan kalamai saboda ka gan irwa da abu.
To baka isa ba. Shi ma ɗin bai isa ba.
A'a, ban dai isa ba, amma shi mai unguwa ai ya isa. Har ma yayi yawa.
To.
Yau hattara dai baba, amma maganar mai unguwa ya isa ko bai isa ba ai yayi yawa.
Mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Ana baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu dan gado ba faɗan haye ba. Dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya hau kuje.